Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na yanzu za ku ji, 'yan takarar shugaban ƙasar Faransa daga ƙawancen jam'iyyu masu ra'ayin kawo sauyi na ci gaba da tattaunawa akan yadda za su tunkari zagaye na biyu a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar a ranar Lahadi mai zuwa. Kotun kolin Sifaniya ta ƙi yin afuwa ga tsohon shugaban 'yan awaren yankin Catalonia wanda ke fuskantar tuhumar almubazzaranci da dukiyar jama'a. A Najeriya kuwa, kura ce ta lafa a jihar Jigawa bayan barkewar hatsaniya tsakanin manoma da makiyaya a kudancin jihar. Shin ko menene ya haifar da rikicin?
Daman wurin akwai burtali ne da ake wucewa daga nan a tafi Bauchi. To wani wucewar da ta jawo wannan dan hanya a rufe ta har aka samu matsalar.
Majalisar ECOWAS a zamanta na farko a bana ta ce nan ba da jimawa ba za ta bulo da dokokin magance matsalar safarar mutane zuwa ƙasashen ƙetare.
Dubban mutane suna tafiya don su je wata kasa wanda za su rasa rayukansu ko akan ruwa ko kuma su je su wulakantu a wata kasa ba. Mu a ECOWAS yanzu muna so mu kawo dokoki wanda za mu hana irin wannan abun.
To za kuma ku ji yadda ƙananan yara miliyan 1 a jamhuriyar Nijar za su amfana da shirin da zai ba su damar mallakar takardun haihuwa. To amma da farko ga Ibrahim Yusuf Muhammad zai karanto labaran duniya. Ibrahim.
'Yan takarar shugabancin ƙasar Faransa daga kawancin jam'iyyu masu ra'ayin kawo sauyi da suka hada da jam'iyyar Mr. Emmanuel Macron na ci gaba da tattaunawa kan yadda za su tunkari zagaye na biyu a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da za a yi a ranar Lahadi mai zuwa. Suna neman hana jam'iyyar National Rally mai ra'ayin mazan jiya daga samun cikakken rinjaye bayan nasarar da ta samu a zagayen farko. Gwamnatin Rasha dai na ci gaba da sa ido kan yadda al'amura suke kasancewa a zaɓen, kamar yadda mai magana da yawun shugaba Putin Dmitry Peskov ya shaida wa manema labarai.
Мы очень внимательно, конечно, следим за ходом этих выборов.
Ya ce tabbas muna bibiyar yadda ake gudanar da waɗannan zabukan, kuma muna ganin yadda al'amura ke gudana a wasu ƙasashen Turai, ciki har da Faransa. Za mu jira zagaye na biyu, duk da cewa mun fara ganin inda ra'ayin 'yan Faransa ke karkata. Kotun kolin Spaniya ta ƙi yin afuwa ga tsohon shugaban 'yan awaren yankin Catalonia Carles Puigdemont, wanda ke fuskantar tuhumar almabazaranci da dukiyar jama'a. Kotun ta yanke hukuncin cewa shari'ar ta saba ta ƙarƙashin dokan afuwa mai cike da cece kuce wadda aka kaddamar a watan Mayu. Mr. Puigdemont da wasu abokan tarayyansa biyu na fuskantar sammacin kama su bisa zargin almabazaranci da dukiyar ƙasa wanda suka musanta. Mai yiwuwa dai hukuncin zai shafi sauran 'yan kishin Catalonia da ke da hannu a yunkurin neman 'yancin kai a shekara ta 2017. Mr. Puigdemont, wanda tsohon shugaban Catalonia ne, ya kasance mai gudun hijira ta ra'ayin kansa a ƙasar Belgium tun bayan yunkurin ɓallewa daga ƙasar ta Sifaniya. A yau Litinin ne kotun kolin Amurka za ta yi zaman yanke hukunci na ƙarshe a wannan zangon zaman nata, ciki har da hukunci kan ƙarar da Donald Trump ya shigar na neman kariya daga fuskantar hukunci. Tsohon shugaban na son a yi watsi da tuhume-tuhumen da ake masa da suka shafi yunkurinsa na juya sakamakon zaɓen shekara ta 2020. A zaman kotun na watan Afrilu, alƙalan sun nuna cewa za su iya baiwa Mr. Trump kariya ta wani ɓangare, amma dai ba cikakke ba. Masu bibiyar lamarin sun ce tafiyar hawainiyar da kotun ke yi ta taimakawa Mr. Trump ta yadda zai wuya a iya kammala duk wata shari'a kafin zaɓen shugaban ƙasa na watan Nuwamba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen yankin Caribbean na shirin fuskantar wata guguwa da masu hasashen yanayi suka bayyana a matsayin mai matuƙar haɗari. Masana al'amuran yanayi sun ce iska daga guguwar Beryl na iya haifar da mummunar barazana ga rayuwa. Tsibirin St. Vincent da Grenadines da kuma Grenada na cikin yankuna mafi haɗari da za su fuskanci guguwar. A ƙasar Jamaica, Prime Minister Andrew Holness ya nemi mutane da su tabbatar da sun tanadi duk wani abin da suke buƙata.
Get your precautionary stocks in place, your stocks of goods.
Ya ce ku tattara duk abubuwan da kuke buƙata, daga abinci zuwa batira da fitilu, har ma da ruwan sha ko da ta ɓaci, kuma ku tabbatar da cewa kun adana duk wasu takardunku masu muhimmanci. Ana hasashen cewa dai iskar da guguwar za ta zo da ita za ta iya kaiwa gudun kilomita 180.
An sako shugaban asibitin Al-Shifa da ke Gaza, Dr. Abu Salmiya, bayan Isra'ila ta kwashe sama da watanni 7 tana tsare da shi, inda ya ce an azabtar da shi yayin da yake hannunsu. Hukumar gidan yarin da ta ce ba ta da masaniya kan ikirarin likitan, wanda aka kama a watan Nuwamba bayan da Isra'ila ta yi zargin cewa Hamas na amfani da asibitin Al-Shifa a matsayin cibiyar gudanarwa. Hamas da hukumomin asibitin da sun musanta wannan zargin.
At the time, the hospital housed several thousand medical staff and patients.
Wakilin BBC ya ce a wannan lokacin asibitin na ɗauke da dubban ma'aikatan asibitin da majinyata tare da ɗumbin 'yan gudun hijira. Samamen da ya sanya alamar tambaya kan yadda Isra'ila ke kai hari kan asibitoci yayin gudanar da yaƙin. Ministocin Isra'ila da dama sun yi tur da sakin Mr. Abu Salmiya da sauran fursunoni da ƙasar ta yi. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Masu adawa da jam'iyyar National Rally mai tsatsauran ra'ayi a Faransa, wadda ke kan gaba a zagayen farko na zaɓen 'yan majalisar dokoki a jiya, na fatan jam'iyyar ta samu koma baya a zagaye na biyu na zaɓen da za a gudanar ranar Lahadi. A mazaɓu da dama, 'yan takara daga jam'iyyu masu sassaucin ra'ayi sun amince su janye don ba ɗan takara guda damar fuskantar jam'iyyar ta National Rally. Kasuwar hannayen jari ta Faransa ta yi hasashen jam'iyyar ba za ta samu cikakken rinjaye a majalisar dokokin ƙasar ba bayan zaɓen zagaye na biyu. Ga rahoton da Muktar Adamu Bawa ya haɗa mana.
Farin jinin jam'iyyar National Rally na ci gaba da ƙaruwa. A jiya ma ta samu kashi 1 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, abin da ya sa cikin sauƙi ta zama jam'iyya mafi girma a Faransa. Sai dai duk da haka ba za ta iya kafa gwamnati ba bayan zaɓen da za a yi a ranar Lahadi zagaye na biyu. Sauran ɓangarorin biyu, gamayyar masu sassaucin ra'ayi na shugaba Macron da masu ra'ayin gurguzu da ake kira New Popular Front, na kitsa kutun gwilar ganin yadda za su mayar da masu tsatsauran ra'ayi gefe, inda suke kira ga mutane su yi amfani da salon zaɓen ra'ayi guda don kawar da jam'iyyar RN. Wannan dai zai iya rage damar samun nasara da Marine Le Pen da abokin tafiyar ta Jordan Bardella ke da shi na samun cikakkiyar rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Jagoran na RN ɗan shekara 28, Jordan Bardella, zai iya zama firaministan Faransa na gaba a yanzu da jam'iyyarsa ta RN ta samu ƙuri'u kashi 33.14 cikin 100. Da safiyar yau ya wallafa wata wasiƙa yana gangamin masu kaɗa ƙuri'a gabanin zagaye na biyu na zaɓen ranar Lahadi. A cikin wasiƙar, Bardella ya soki masu ra'ayin gurguzu na jam'iyyar New Popular Front da suka zo na biyu a zagayen farko, inda ya kira su da dillalan haddasa rudani.
Je crois que le Rassemblement national peut remporter cette élection dimanche avec une majorité absolue.
Na imani cewa RN za ta iya nasara a wannan zaɓe na ranar Lahadi da cikakken rinjaye tare da abokan ƙawancinta, musamman ma dai ɓangaren Eric Ciotti na 'yan Republican. Burina shine samun cikakken rinjaye ran Lahadi. Ina kira ga Faransawa da su fito kwansu da kwarkwata, kuma ni fata na shine na kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa don aiwatar da shirin farfaɗo da harkokin da na gabatar ga al'ummar ƙasa.
Koma dai wane ne zai lashe zagaye na biyu na wannan zaɓe? Emmanuel Macron ya ce ba zai yi murabus daga matsayin shugaban ƙasa ba. Sai dai matuƙar jam'iyyar RN ta samu wurin jayi, hakan na iya buɗe ƙofa ga wani tsarin raba iko na kusan shekara 3, inda shugaban ƙasa daga wata jam'iyya daban zai jagoranci ƙasa, yayin da wata jam'iyyar kuma za ta tafiyar da gwamnati.
To a gaishe da Muktar Adamu Bawa. To daga Faransa za mu je Najeriya, inda rahotanni daga ƙaramar hukumar mulki ta Jibiya a jihar Katsina suka sanar da cewa 'yan bindiga sun kashe jami'an tsaron 'yan sanda aƙalla biyar a cikin wani kwanton ɓauna. Lamarin ya wakana ne a jiya a garin Zandam lokacin da 'yan sandar ke kan hanyar su zuwa Jibiya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari ya faru ne a lokacin da jami'an tsaron ke komawa Jibiya bayan sun tashi daga aikin sintiri a inda suke. Wani mazaunin yankin na Jibiya ya mini ƙarin bayani game da faruwar lamarin.
Jiya Lahadi kenan, ƙarfe 6 na safe, akwai mobile da ke zanne a garin Zandam a karamar kuma Jibiya, wanda can suke da base nasu, can ne ma mazaunin su na dindindin. To sai sa su shigo cikin garin Jibiya. To ba su hanyar ta shigo a Jibiya su fara mota ta su gidan su. To sai barayin suka masu kwantar ɓauna, suka kashe mutum huɗu cikin su, suka biyu suna asibiti, ɗaya kuma bai samu wani mugun rauni ba.
An gano ko su ne wanda suka wani hari?
Ai dama wanda ke wani hari ai barayi ne, ba barayin daji ne, ba wasu ba, su ne an riga an san su ne suke wannan abin kowane lokaci, an san su dama.
Kamar ku 'yan wannan yanki, akwai wasu matakai na kare kai da kuka ɗauka?
Gaskiya gwagwaran hali mutanen karamar hukumar Jibiya suna iya kai su wurin kare kansu daga wannan hari na 'yan ta'adda gaskiya. Don sun tsara kansu, suna duk abin da kamata su yi. Duk wata iyaka da ke shiga cikin garin Jibiya suna tsare da kowane lokaci gaskiya magana. Ba su da sakaci, ba su da wasa wurin aikin tsaro gaskiya mutanen karamar hukumar Jibiya.
Bayan wannan lamari da ya faru, wane ne ake cikin yanzu a cikin karamar hukumar ta Jibiya?
To hankali dai a tashe ki, amma a wannan yankunan da abin shafa gaskiyar magana hankali ba kwance ke daga ina ka ce maka an kashe an ɗan sanda guda huɗu, to kaga babu kwanciyar hankali gaskiya a wannan yanki. Har yanzu da na tsaro suna ya kai su ga cewa sun shawo kan matsalar tsaro a karamar kuma Jibiya gaskiya tun da abin ya faru kullum ma haka ake kawai duk kadara ce Allah ya kauta babu yadda za a yi gaskiyar magana.
Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Katsina da na tuntuɓa, sun tabbatar min da faruwar lamarin, sai dai babu wani ƙarin bayani da ya biyo baya. Lamarin kai hare-hare a yankin na arewa maso yammacin Najeriya ya zama wani ƙarfen kafa da ke hana al'umma mazauna karkara da jami'an tsaro bacci da saleba. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har ila yau daga yankin arewa maso yammacin Najeriya, a jihar Jigawa ƙura ce ta lafa bayan da hatsaniya ta ɓarke tsakanin manoma da makiyaya a kudancin jihar. Lamarin ya auku ne a yankunan ƙananan hukumomi uku inda manoma suka yi zargin makiyaya sun auka cikin gonakinsu. Su kuma suka yi zargin an noma wuraren kiwonsu. Lamarin da ya haifar da rikici da faɗa da juna. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da aukuwar lamarin inda suka ce mutum takwas sun samu raunuka. Ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana daga Jigawa.
Bayanan da na tattaro na cewa an samu wannan rashin fahimta ne a dajin Baranda cikin karamar hukumar Dutse a jihar Jigawa. Rahotanni na cewa rikicin ya taso ne bayan da makiyaya suka yi zargin an tare musu hanyar wucewa zuwa kiwo ta hanyar noma wuraren. Dr. Salisu Abdullahi shine sakataren hukumar shiga tsakanin manoma da makiyaya a jihar Jigawa.
Baya wuce tare hanyar su Fulani wanda makiyaya wanda su manoma suke. An samu wani ya shuka burtali, makiyaya ya zo wucewa da dabbobin su ya kore shi, shi kuma ya ji ya ce ai hanyar wucewa su ce. Aka samu yan hatsaniya tsakanin shi wannan makiyayi da wannan manomi, wanda da ƙarshe yaro ya tafi gidansu ya kururuwa cewa gashi manomi ya riƙe shi, yayansa daga jin wannan suka taho domin abin nan.
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce mutum takwas ne suka ji rauni a rikicin. Wannan mutumin ɗan uwa ne ga ɗaya daga cikin waɗanda rikicin ya ritsa da su a dajin na Baranda, wanda ya ratsa ƙananan hukumomin Dutse da Birnin Kudu da kuma Kiyawa.
Duka ne na sanda da aka yi masa da kuma duka a hannu har suka karya masa hannu.
Shi yana cikin gona ne haka yana noma ko ya aka yi?
Yana gona yana aiki, sun iyo ganga ko ta can sun taho, lokacin shi bai kula da wannan gudun da yake ba, suka zo suka riskar da shi a gun da yake, a nan suka same suka yi masa wannan aiki.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan gari na Baranda?
A yanzu halin da ake ciki na yanzu gari dai alhamdulillah yanzu an samu maslaha wannan har ga Allah da mun kai kusan kwana nawa ba mu fita ba, amma daga jiya zuwa yau gaskiya mutanen mu suna dan fitowa waje suna yin aiki. Masu kiwo su ma suna fita suna yi, amma gefe gefe suke bi su ma.
Dr. Salisu, shugaban hukumar sasanta manoma da makiyaya, ya ce bayan ganawa da ɓangarorin an samu fahimta.
Alhamdulillah, a yau da safen nan na tabbata da cewa makiyaya manoma an za su iya koma wannan daji domin ci gaba da aikin su. Wannan shugabannin Fulani da suke wannan jajin sun tabbatar min da cewa duk wani Bafulatani mai kiwo ma an jashi ya fice daga wannan jejin domin samun daidaito, manomi ya je ya ci gaba da aikinsa domin samun abinci mai yalwa a jihar mu ta Jigawa.
Amma su kuma ina za su kiwon kenan tunda sun janye?
Akwai makiyayan su kamar yadda na gaya ma, wacce ta kai hekta 300 a cikin wannan dajin, wanda ta iya Fulanin mu na gida wanda suke wannan dajin, wannan wurin ya ishe su. Daman wurin akwai burtali ne da ake wucewa daga nan a tafi Bauchi. To wannan wucewar da ta jawo wannan dan hanya a rufe ta har aka samu matsalar. Amma nan cikin ikon Allah gwamnati ta ba da dama a je a buɗe wannan wuri domin samun wucewar su wannan bayan Allah.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta AFAN na cikin waɗanda aka zauna da su don lalubo bakin zaren wannan rikici. Alhaji Ya'u Mai Unguwa Jaga shine shugaban ƙungiyar, kuma ya shaida mun cewa suna ci gaba da tsawatarwa manoma.
Ya maganar burtali, hanyar da dabbobi za su tafi gunda za su sha ruwa, su ci abinci, su yi kiwo, su dawo gida. Duk manoman da ya noma wannan gun za a buɗe shi, ko ya yi shuka za a buɗe hanyar burtali na zuwa shan ruwa, na zuwa kiwo. Wannan mun ja musu kunne da mutum ya nisanci taba burtali da makiyaya.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar shugabannin makiyaya a jihar Jigawa, amma haƙata bata cimma ruwa ba. A gobe ne ake sa ran gwamnatin Jigawan za ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai ci gaba da tuntuɓar ɓangarorin don tabbatar da cewa ba a sake samun irin wannan rikici ba. Bayanai na cewa dajin na Baranda babba ne Da ya haura girman hekta 12,000, kuma rahotanni na cewa gwamnatin da ta gabata ce ta yi wani tsari da za a riƙa yin noma a wani ɓangare na dajin don daƙile matsalar tsaro. Jihar Jigawa dai ta shafe lokaci mai tsawo ana fama da rikicin manoma da makiyaya a sassan jihar. A baya-bayan nan ne kuma gwamnatin ta yi wani tsari inda ta yi ikirarin cewa ta samo ta hanyar yayyafawa al'amarin ruwa ta hanyar kafa kwamitoci da ya ƙunshi masu ruwa da tsaki da suke tuntuɓar juna da kuma shata gonaki da wuraren kiwo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda rikici a Sudan ya tilastawa sama da yara miliyan 6 barin makaranta. Yanzu kuwa za mu je jamhuriyar Nijar. Ƙananan yara miliyan 1 ne za su amfana da wani shiri da zai ba su damar mallakar takardun haihuwa da ake ma taken haƙƙin yara daga yanzu zuwa ƙarshen wannan shekara ta 2024. Haɗin gwiwar ma'aikatar, wato ministan harkokin cikin gida, tare da hukumar kula da harkokin jama'a da tallafin asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma tallafin kuɗi daga Tarayyar Turai su ne za su aiwatar da wannan shiri a wani ɓangare na ingantawa tare da sabunta matsayin jama'a a Nijar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Wannan martani ne na ƙudurin ƙasar na cimma burin ci gaba mai ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2030, musamman na ma'aunin 16.9 wanda ya ƙunshi tabbatar da shaidar doka ga kowa, musamman ta hanyar rajistar haihuwa. Gangamin na ƙasa ko haƙƙin yara na da nufin ƙara yawan rajistar haihuwa a Nijar daga kashi 62.86 cikin 100 a shekarar 2023 zuwa kashi 87 cikin 100 nan da ƙarshen shekarar 2024 ta hanyar wayar da kan jama'a don bayyana gaskiyar al'umma, musamman ma haihuwa da kuma bayar da takardar shaidar haihuwa ga yara. Wakiliyar UNICEF a Nijar, Janabu Bahunde, ta bayyana gamsuwarta da irin ci gaban da Nijar da abokanan hulɗarta suka samu a cikin shekaru 10 da suka gabata wajen yin garan bawul da sabunta tsarin kiwon lafiyarta.
Aujourd'hui, nous avons 64% des enfants de moins d'un an qui sont enregistrés à la naissance, ce qui veut dire que c'est possible. Et je me réjouis.
A ƙarshen shekara ta 2000 yara biyu cikin uku ba su samu aka masu rajista ba. A yau kashi 64 cikin 100 na yara 'yan ƙasa da shekara 1 suna da rajista. Ta kuma ci gaba tana cewa dukkanmu mun san cewa ta hanyar yin rajistar haihuwarsu ne al'umma ta fara gane wanzuwar yaro da kuma asalinsa. 'Yancin a amince da shi a matsayin mutum a ƙarƙashin doka yana da matuƙar mahimmanci wajen samun kariya ta tsaron rai, kuma wani sharaɗi ne na amfani da duka wasu haƙƙoƙi kamar ilimi, kiwon lafiya, tattalin arziki da sauransu. Mataimakin babban sakataren ma'aikatar ministan harkokin cikin gida, Komishina Abdulrahman Ayuba, ya jaddada gamsuwarsa da yadda ake gudanar da wannan gangami na rajistar haihuwa ga yara 'yan ƙasa da shekara 1 a faɗin ƙasar.
C'est un truisme aujourd'hui de parler de l'importance que présente l'enregistrement des faits de l'état civil.
Inda ya ce Nijar ta aiwatar da manyan garan bawul guda uku na tsarin zaman jama'a tun daga 'yancin kai har zuwa yau, don yin la'akari da duk abubuwan da ke damun jama'a a wannan lokaci, musamman ma batutuwan shugabanci na gari, tsaro, dimokuraɗiyya, 'yancin zirga-zirgar jama'a da dukiyarsu da ci gabansu. Wannan garan bawul na tsarin doka da siyasa na matsayin farar hula ya ba da damar yin la'akari da yadda tsarin jama'ar Nijar ya kasance daidai da matsayin ƙasa da ƙasa a wannan yanki. Wannan gangamin dai zai ba da damar haɗa kai a fagen ayyukan don ba da gudunmawa mai inganci ga yanayin rajistar haihuwa. Gaba ɗaya gangamin na da nufin wayar da kan jama'a don bayyana ra'ayoyin jama'a akai-akai game da rajistar yara a cikin kwanaki 60 na haihuwa, don yin rajista akalla yara miliyan 1 a cikin rajistar 2024 tare da bayar da akalla takardun haihuwar yara miliyan 1 a ƙarshen shekara.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To daga batun rajistar yara ƙanana a jamhuriyar Nijar sai batun magance matsalar safarar mutane zuwa ƙasashen ƙetare. Majalisar ECOWAS ta ce nan ba da jimawa ba za ta bullo da dokokin magance matsalar safarar mutane zuwa ƙasashen waje wadda ke salwantar da dubban rayukan mutane a kowace shekara. Majalisar ta bayyana haka ne a zamanta na farko na shekara ta 2024 wanda ke gudana a Majalisar Dokokin Najeriya a Abuja. Honorable Zakariya Dauda Gimfa ɗan Majalisar Dokokin Najeriya ne kuma mamba a Majalisar ta ECOWAS. Ya ce sun sha alwashin ganin kawar da wannan matsala nan ba da jimawa ba.
Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Wannan taron mu da muke yi na wato ECOWAS Parliament ake ce da ita, wato muna duban adadin kalabalai da mu muke samunta a wannan ɓangare, kuma abun da muke sa muhimmanci a kai yanzu maganan safarar mutane da tsaro. San wannan abubuwa ne wanda muna ganin ta a hankali, mutanenmu ana rasa rayuka, mutanenmu ana ruɗin su ta wajen safarar mutanen nan akan cewa za su samu aiki mai kyau, za su samu rayuwa mai kyau, za su samu kuɗi. Sannan hanyar da mutane suke bi su tafi ma ƙarshen sai ka gan waɗansu sun rasa rayukansu domin ba su bin tsarin tafiyan kasan waje, a yi musu takardu, a san da me za su je su yi, a san me sana'ansu. Wannan kuma har yanzu in ka duba yana cikin abun da mutane suke fama da shi a wannan. So mu a yau a wannan majalisa muna so mu zauna mu duba mu san yadda za mu rage irin wannan, ko kuma gaba ɗaya nan gaba sai a ji kamar tarihi ne ana irin wannan hali. Amma muna so mu fahimtar da juna, mu kawo tsari wanda zai kawo ma duka musamman matasanmu abun yi, wanda ma ba za su yi marmari su je suna tafiyan wayansu ƙasashe wanda za su rasa rayukansu ko akan ruwa ko akan hanya ko kuma su je su wulakantu a wata kasa ba.
Kuna da ƙididdiga ko kuma adadin mutanen da suke rasa rayukansu a wannan tafiya?
Eh to, a yanzu dai ba zan iya ce maka ga adadin yawan mutane ba, amma dubban mutane suna tafiya a don su je wata kasa wanda kuma ba daidai ba ne. Wannan kuma ba za mu iya mu ce a yanzu ga yawansu ba. Sannan kuma tafiyan ma ba ta zama musu alheri a ƙarshe, don waɗansu ma daga kan teku waɗansu akan kama su sai a zubar da su cikin ruwa, waɗansu kuma su je can a sa su a cikin prison, waɗansu kuma a kai su can su je su zama bayi, waɗansu kuma a kai su can su je su wulaƙanta ta hanyoyi da yawa. Wannan shi yasa wannan abun babban problem ne wanda mu a ECOWAS yanzu muna neman mu zauna mu yi solving ɗinta.
Ta yaya kuke ganin za ku shawo kan wannan matsala?
Mu a nan, kamar yadda ka san a majalisa ana shirye-shiryen dokoki ne musamman. Muna so mu kawo dokoki wanda za mu hana irin wannan abun. Sannan in akwai masu niyyar tafiya wata ƙasa, zai zama an bi tsari, an bi doka, sannan an tabbatar cewa kowa yana da muhimmancin fitan kasan wata ƙasa ta wajejenmu. So za mu tare, za mu hana, sannan kuma in akwai bukatan tafiya zai zamanto an bi tsarin tafiya wanda kuma kowane mutum komai ya same shi an sani, sannan dalilin tafiyan shi an sani, abun da zai je an sani, da iyalinsa da kasa gaba ɗayan da za ta taso ta tafi duk an sani. So ina gani wannan matakin da muka zauna za mu tsara, kowa zai ji daɗi. Sannan kuma kamar yadda muka sani, dole ne da haɗin kai. Abun da ya kawo mu gaba ɗaya haɗin kai ne. Membobin ECOWAS country mu zauna, mu shirya, mu tsara, za mu ci nasarar wannan abun in mu haɗa kai.
Honorable Zakariya Dauda Yumfa, ɗan majalisar dokokin Najeriya kuma mamba a majalisar ECOWAS. Yanzu kuma sai Gaza, inda aka sauko shugaban asibitin Alshifa da ke Gaza bayan ya shafe sama da watanni 7 tsare a Isra'ila. Dr. Muhammad Abu Salmiya ya ce Falasɗinawan da ake tsare da su a Isra'ila na cikin mummunan yanayi. A lokacin da aka kama shi, sojan Isra'ila sun ce akwai shaidar da za ta tabbatar cewa ƙarƙashin shugabancinsa, asibitin na Alshifa ya yi aiki a matsayin cibiyar bayar da umarni ta Hamas, batun da Hamas da kuma hukumar gudanarwar asibitin suka karyata. Ga rahoton wakilinmu Sebastian Usher.
Wasu ministoci da 'yan siyasa na Isra'ila sun yi tir da sakin shugaban asibitin na Alshifa. Shi dai Dr. Muhammad Abu Salmi ya yi zargin cewa wasu likitoci da Isra'ila ta tsare a gidan yari sun mutu saboda azabtarwa. A watan Afrilu an ba da rahoton cewa Dr. Adnan Ahmad Albursh, shugaban sashen kula da lafiyar kashi na asibitin Alshifa, ya mutu a tsare. Dr. Abu Salmiya ya kuma ce fursunoni Falasɗinawa sun fuskanci tozartarwa da baka da kuma aikace, kuma sun yi fama da rashin abinci da ruwa. Su ma wasu dubban Falasɗinawan da aka tsare tun bayan barkewar yaƙin tsakanin Isra'ila da Hamas sun yi irin waɗannan zarge-zarge na cin zarafi. Hukumar kula da gidajen yarin Isra'ila ta faɗa wa BBC cewa ba ta da masaniya kan wannan ikirari na Dr. Abu Salmiya.
Amma dai ta ce ana tsare dukkan fursunoni ne bisa tanadin doka, kuma waɗanda aka tsare ɗin suna da 'yancin shigar da ƙorafi. Tsohon ministan Isra'ila da ke cikin majalisar yaƙi Benny Gantz ya bi sahun sauran manyan 'yan siyasa da ke sukan lamirin sakin Dr. Abu Salmiya, yana cewa gwamnatin ta saki mutanen da aka yi zargin sun ba da mafaka ga waɗanda suka kai harin da Hamas ta jagoranta ran 7 ga watan Oktoba kan Isra'ila, kamata ya yi ta yi murabus.
To a gaishe da Muktar Adamu Bawa da fassarar rahoton Sebastian Usher. To yanzu kuma sai Sudan, inda sama da yara miliyan 6 a ƙasar aka tilastawa barin makaranta, yayin da miliyoyi suka tsere daga ƙasar a daidai lokacin da dakarun gwamnati da na RSF ke yaƙi da juna da fafutukar neman mulkin ƙasar. Da yawa daga cikin waɗanda suka tsere wa gidajensu na zaune a sansanin 'yan gudun hijira da ke gabashin Chadi. A yanzu dai wata ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway a sansanin ce take ɗaukar nauyin sabuwar makarantar da aka kafa a Mace. Wakilin BBC Paul Njie da Michel Vodo sun ziyarci yankin na Mece domin gano yadda yaran ke cikin sabuwar makarantar tasu, ga fassarar rahoton.
Cikin wani yanayi mai cike da kuzari, yaran ƙasar Sudan na rera waƙar a sansanin gudun hijira na Merce da ke gabashin Chadi. Ya kawar da hankalinsu daga munin yaƙi da suka gani a yankin Darfur. Wani abu da ke nuni tamkar dai sun manta da mummunan hali na tsaka mai wuya da suka tsinci kansu a yankin Darfur. Yanzu suna maraba da sabuwar rayuwa a sabuwar makarantarsu, wanda aka kewaye da tamfol da rufin kwano. Ko da yake yaran suna zaune a kan tabarma maimakon kan kujeru tebura. To amma shauƙin da suke da shi na ɗaukar darasi a bayyane ke a fuskokinsu.
This is capital E. All of you say capital E.
Malama Hanan Adam, wacce ita kanta 'yar gudun hijira ce a sansanin, tana ɗaukar su darasin wannan rana. Ta bayyana kalubalen da suka fuskanta lokacin da 'yan tawayen RSF suka kai hari kan fararen hula a yankin ta da ke a yammacin Darfur.
ما هو شوف التلميذ ذاته لما يتقبل منك المعلومة ولا يعرف إلا يعرف الملاذ الآمن أو البيئة الآمنة من حوله.
Mun sha wahala sosai saboda yanayin tsaro. Yanzu na yi imani ina cikin wani wuri mai aminci. Duba ɗalibaina, ba za su iya samun ingantaccen ilimi ba idan ba su samu kwanciyar hankali ba.
Cikin farin ciki, Ahmed ɗan shekara 12 ya bi sahun sauran yara a ci gaba da ɗaukar darasi.
زي من خليت المدرسة عندي عن فترة طويلة وقاعد نجري.
Na shafe watanni 7 zuwa 8 ba tare da zuwa makaranta ba saboda yaƙi, kuma ko a lokacin da na isa ƙasar Chadi na yi watanni ba na zuwa makaranta. Yanzu na samu makaranta kuma na yi farin ciki sosai domin na samu sababbin abokai. A baya na yanke ƙauna da samun wata makoma mai kyau.
Abin takaici a nan shine 1,800 ne kawai daga cikin yara 23,000 da ke zaune a sansanin za su iya halartar sabuwar makarantar saboda ƙarancin kayan aiki. An tashi daga makaranta, Ahmad ya kai mu gida don mu gaisa da kaninsa Gamaruddin, wanda bai sami gurbi a makarantar ba.
نشعر يعني ودي كده ما كويس، وأخوي فات مدرسة وأنا ما مشيت.
Al'amarin ya yi muni sosai. Ban ji daɗi ba saboda lokacin da yana yana makaranta, ba na makaranta. Wannan yana nufin makomata tana cikin gararan ba.
Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Paul Njie da Michel Vondo.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Tumadala masu saurare, za ku iya duba shafinmu na intanet a bbchausa.com domin wato karanta labaran da muka wallafa muku. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Raliya Zubairu ce ta shirya shirin kamar yadda kuka ji, sai Daniel Ochai da ya haɗa sauti. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.